Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah, muna roƙonka ka kare mu da karewarka daga sharrin mutum da aljan.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yama dai ni ne zan sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin namu na Jinin Maciji, littafin da Dr. Ahmad BM ya rubuta. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wadda ta ji ta kasa magana, sai ta kalli wannan matashi ta yi masa nuni da tana buƙatar ya ba ta ruwa ta sha. Kasancewar ya fahimci abin da take nufi, a inda ya ɗebo ruwan a cikin wani ɗan ƙoƙo, ya tallafo Ummu Kulsum ya ba ta ta kurɓi ruwan. Bayan ta kurɓi ruwan ne sai ta sake komawa ta kwanta. Limshe idanunta ta yi tana ta tunanin a ina take. Sai a wannan lokaci ne ta dawo hayyacinta, sannan ta fara tuna duk abin da. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ummu Kulsum ta limshe idanunta, tana ta tunanin abin da ya faru tsakaninta da Balwanu. Hatta da dukan da Balwanu ya yi mata, idan ta tuno sai ta riƙa jin kamar a lokacin ya dake ta. Ba ta iya samun yin motsi ne sakamakon babu ƙarfi a jikinta. Motsin da suka ji tare da maganganu ya sanya ɗan Fulanin nan. Ita ko Ummu Kulsum sai ta buɗe idanunta tare da kallon saitin bakin ƙofar ɗakin don ganin su waye. Ko da matashin Bafulatanin nan ya leƙa sai ya dawo. Da baffan sai buɗe baki ya tambaye shi. Yake cewa, "Jafar, hala ba 'yan uwan wannan ƙaton ba ne suka zo?" Matashin wanda aka kira shi da suna Jafar ya ce, "A'a baffa. Su Jome ne suka dawo daga tallan nono." Ko da ƙarasowarsu gindin wannan bishiya sai suka yi kacibis da Balwana a ɗaure. A guje suka ruga suka faɗa cikin wannan ɗaki. Na ma suna shiga sai suka yi turus ganin sun ga Ummu Kulsum a kwance. Babbar mace wadda ake kira da suna Lantana ita ce ta ce, "Oh," tsugunnawa ta yi a gaban baffa tana faɗin, "Me ya faru da kai mujiriɗo? Waye ya yi maka wannan tsautsayin haka?" Nan take sai ta fashe da kuka a gaban mai gidan nata, inda ta kama salati tana ta famar kururuwa. Ɗagowa yi yana ba ta haƙuri yana cewa, "Babu abin da ya faru da ni, ki yi haƙuri. Wannan raunin da kika gana ji a garin taimakon wannan yarinya." Lantana ta ci gaba da cewa, "Ayya baffa, sannu da ƙoƙari. Wancan kuma da muka gani a ɗaurafa, shi kuma ɓarawon shanu ne? Idan kun san ɓarawon shanu ne, to kamata ya yi mu kashe shi, domin kuwa in ma ba haka ba, idan muka sake shi wata rana zai dawo. Ka san fa idan suka sa rai a shanun mutane." Matashin nan mai suna Jafar shi ne ya ci gaba da bata amsa a inda yake cewa, "A'a inna, shi wancan da kike ganin sa shi ne ya ji wa wannan yarinyar rauni, shi ya yi ƙoƙarin kashe ta. Ta sanadinsa ne baffa ya samu wannan raunuka da kike gani a jikinsa. Wallahi ba dan na zo ba da tuni." Haka suka ci gaba da yin magana har ma a ƙarshe abin ya zama musu kamar raha, suna ta tsokanar baffan nasu. Nan suka yi ta wasa da dariya. Can daga baya sai baffan nasu ya kalli Ummu Kulthum ya ce, "Kai yaro, yaya sunanka?" Ummu Kulsum wadda take a kwance, wadda ta yunƙura ta nuna alamun tana so ta tashi. Lantana ce ta je ta taimaka mata inda ta ɗaga ta ta jingina ta a bango. Bayan ta ɗan nisa, daga nan baffa ya sake tambayar Ummu Kulsum, yake ce mata, "Ke kuwa yarinya, menene ya kawo ki wannan dokar daji?"
Nan take Ummu Kulsum ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta gaya masa, amma bata sanar da su cewa ita ma a baya tana cikin ƙungiya. Ta yi hakan ne don gudun kada su ƙi yarda da ita, ita ma su ƙi taimaka mata. Bayan ta gama ba su wannan labari, sai Baffa ya ce, "Kai, ko da na ji, ashe su ne suke hana mu bacci da daddare, kullum dare sai mu ta jin ihu." Baffa ya ce a fusace, "Tabɗi, ai ya zama dole mu ga bayan wannan mutumi, idan kuwa ba haka ba, to shi zai ga bayan mu." Daga nan sai ya umarci ‘yan uwansa kowa ya ɗauko sanda su je su yi ta dukan wannan mutumi. Ko da jin haka kuwa dukansu sai suka miƙe, kowa ya ɗauki sandarsa suka fito suka tarar da Balwanu, wanda ke ɗaure a jikin bishiya ya jiga ta ƙwarai da gaske. Baffa ya kalli Balwanu ya ce, "Yau asirinka ya tonu, don haka kai ma ba za ka kwana da rai ba." Balwanu ya kalli Baffa cikin takaici yana cewa,
Kai tsoho, sa'ar ka ɗaya ban taho da kayan tsafi na ba, da tuni na daɗe da hallaka ka kai da iyalinka.
Kasancewar irin yadda muryar Balwanu take fita sakamakon ya rikiɗe a cikin harkar tsafi, wannan sautin murya ya ɗan ba su tsoro. A inda shi kuma Jafar ya yi ta maza inda ya ci gaba da dukan Balwanu da sanda. Jafar dai ya yanke shawarar yin hakan ne bayan da ya ji sautin muryar Balwanu. Hakan ya sa ya harzuka ya ci gaba da dukan shi domin daga jin muryarsa ya tabbatar da cewa wannan ba asalin mutum ba ne. Ci gaba ya yi da dukansa yana faɗin,
Aradu, ƙarya kake.
Nan take su duka suka ci gaba da dukan shi. Balwanu tun yana ihu har ya daina ihun ta kai ta kawo baya iya magana. Suna cikin suna dukan shi ne sai baffan nasu ya wani tunani inda ya dakatar da su da dukansa. Ya ce a rabu da shi. Jafar ne ya tambayi baffan nasu.
Saboda me za ka ce a rabu da shi?
A inda baffan nasu yake cewa, "Na tuna ne saboda labarin da waccan yarinya ta bani. Idan har muka kashe wannan mutumin, to babu wanda za a ɗora wa alhakin kisan wannan mutum in ba saurayin wannan yarinya. Don haka ya zama dole, ya zama wajibi a gare mu mu ci gaba da riƙe shi." Nan take su dukansu suka yi na'am da shawarar da baffan nasu ya basu. A inda suka ajiye sandunansu suka koma ɗaki gurin Ummu Kulsum. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Ummu Kulsum da wannan makiyaya. Ni kuwa Sajid, yau ce ta kasance ranar Litinin, ranar da za mu shiga kotu. Kamar yadda aka tanadar cewa a wannan rana ne za a kai ni kotu. Na kasance a cikin yanayin tsoro haƙiƙa. Haka kuma ban san da wani ido zan kalli ‘yan uwa da abokan arziki ba. Kasancewar za a kai ni kotun ne a matsayin wanda ake zargi da laifin na aikata kisan kai. Abin yana matuƙar damuna. Wannan tunanin da duk nake yi, ina yin sa ne lokacin da nake zaune a cikin wannan ɗaki mai matuƙar duhu. Tunanina ya yanke ne yayin da na ji an buɗe ƙofa, inda ɗan sandan ya yi min magana cewa na fito. Tashi na yi tsaye na miƙe babu gardama, inda ya juya ya tafi ina biye da shi. Kai tsaye cikin wata mota suka sa ni, wadda babu ko windo a cikinta, hannuwana ɗauke da sarƙa. Muka fito daga cikin hedikwatar 'yan sanda, inda muka miƙe muna tafiya ban san inda ake yi da ni ba. Cikin wata babbar kotu aka tsaya da ni, inda motar ta yi fakin aka sa na fito. Fitowa ta ke da wuya, 'yan jarida suka yi min ca, a inda wasu suke ta ɗaukan hotuna na, wasu kuma suna ta jeho min tambayoyi. Kotun ta cika da mutane maƙil, yayin da mutane suke a zazzaune an yi shiru kowa yana jiran alƙali ya shigo. Jim kaɗan bayan haka sai alƙali ya shigo cikin kotun, a inda kowa ya miƙe tsaye domin girmamawa. Bayan ya zauna, ya yi umarni a zauna. Sai umarci mai karanto saƙo Domin shi ma ya fara nashi aikin. Nan take ya buɗe takardun da suke hannunsa ya fara karantowa. A yau ne Litinin 26 ga watan 3, shekara ta 2006. Za mu saurari shari'ar Sajid wanda ake tuhuma da laifin kisan kai. Na gode. Nan take ba da wani ɓata lokaci ba alƙali ya buƙaci lauyoyi su gabatar da kansu. Yayin da wani lauya ya tashi, sunana Barista Muktar Isyaku. Ni ne wanda nake wakiltar wanda aka kashe. Bayan ya gama gabatar da kansa ya koma ya zauna. Ita ma sai na ga ta miƙe tana faɗin: Sunana Barista Farida Sunusi, ni ce wadda nake wakiltar wanda ake zargi da laifin kisan kai. Bayan ta gama gabatar da kanta, ita ma sai ta koma. Daga nan ne sai alkali ya buƙaci lauyan masu gabatar da ƙara. A inda ya tashi ya sake gabatar da kansa, inda ya buƙaci kotu ta ba shi dama ya yi min wasu 'yan tambayoyi. Yayin da ya faɗa haka ya yi godiya, alƙali ya gyara zama bayan ya gama wasu 'yan rubuce-rubuce. Kotu tana buƙatar wanda ake ƙara ya fito ya tsaya a gaban kotu yanzu yanzu. To jama'a, a nan ne za mu dakata, ku kasance da Algaita Media.